Shafi rayuwanmu gabaki ɗaya, wanda ita ce biza na abin da za mu riska lahira. Bata daga maluma, Allah ya sa musu da alkhairi, domin zuwa a ɗan makare. Daga cikin musu da alkhairi. Ya samu farko ustaziyatul alam ce waɗannan ɗabaka idan aka a kawwana su a cikin al'umma, to insha Allah za a samu society, za a samu al'umma irin wanda ake ma wanda muke da tsakishin ta halin yanzu. Dai fardul musulmi iya gane ma kanka da kanka na abin da ya wasu hanyoyi wajen maluma da muke samu, mun tsinci wani abu wanda muka yi cikin ɗin shi, shi za mu je mu ɗora muna gwadawa. Hanyoyi na mu mun zama cewa wannan matsalan da ke da mu kawai, da zarar mun kawar da ita, sai mu kama jawo namu na gidanmu, wato 'ya'yan da iyalan, tun daga mata zuwa 'ya'ya da waɗanda kuke ta'alliki da haka, mu ga cewa yaya muka kawwana tarbiyyarsu yadda muka samu takawinin namu. Idan muka samu wannan, shikenan kowa ya shiga gida ya gama gyara wannan, shi ne za a samu yadda za a gina bi'a, wato society. Fito gidanka, wanda ya fito gidan shi, wanda ya fito gidan shi, an haɗu wani a manhaj guda ɗaya wanda muka kawwana kanmu a kan shi, muka kawwana iyalinmu a kan shi. To insha Allah da mun wannan, sai kaga cewa kamar mun samu wani zance na baki tun kafin fitowa gida, sai a zo a samu al'umma a samu ɗaya hanyar da ake magancewa iri ɗaya. Da ga Allah zai ba mu hukuma islamiyya wanda shugabancin addini za a waye gari ya koma na musulunci. Je ka ko da yayi ke za ka gan shi cikin shi da bayan shi da farkon shi da ƙarshen shi, duka addinin musulunci na tasiri ta kowane irin yanayi. Wannan ita ne za ta ɗaga lamarin har a samu ustaziyatul alam. To amma ƴan uwa, kada mu gajiya, kada mu samu taƙaƙuri, kada samu saɓani, kada samu wasu fahimtoci da wani tunanuka daban-daban wanda za su hana mu, su saya mana raunin gwiwa da tunanin kenan ba za a samu ya ta lalace. A'a, kowane zancen wani bawan Allah ya ce la ta qurqan zahabar ayyamu wa kullu man sara ala darbi wasa. Kada ku taba cewa an tafi ya kare kenan ya lalace. A'a, duk abin da aka ci gwadawa, insha Allah za a cimma inda ake so za a ci. Allah ya mana muwafaqa. Assalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.